Yad'una rabbahum ay ya'buduna rabbahum bil ghadati wal ashi, wanda suke bauta ma Allah, suke roƙon Allah safiya da maraice, yuriduna wata, suna neman fiskar Allah, suna nema su samu yardan Allah. Allah ce kar ka rabu da su. Dalilin saukar ayan, waɗansu ne daga cikin manyan Qurayshawa suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ce mishi muna so mu sa wani lokaci mu zo mu dinga sauraron me kake faɗa mu ji. To amma akwai irin su Bilal, irin su Ammar, irin su wane ne suka nunnuna, suka ce gaskiya ba za mu iya zama da su a majalisi ɗaya ba, saboda haka a sallame su. Hakan wadda duniya ta mishi hurin iska na tsiya haka yake ji. Akwai wadda kake gani kaman kan nan, wallahi in ka shiga falonsa ba za ka zauna akan kujera ba, ba wani abu saboda baka kai ba ne kawai. To ina kimar ka dan adam, ina kimar ka, ina kimar kujera? Haka ne. So abokansa ne masu iya zama akan kujera. To ka kalli duniyan nan a ce malam har ka kai matakin da wani mutum musulmi dan uwanka don kana kan kujera ba zai zauna akan kujera ba. Yalla bai, ka ɗebo ta da zafi, ka ɗebi abun da yawa, ka wuce matsayin da Allah ya baka. Wani fa hannu ne in ya baka hannu, hannu in ya baka hannu, in ka bashi sai ya ji haushi. Hannu. To amma ka yi nazari akan rayuwa mana, me a cikin rayuwar? Me a cikin rayuwar? Yaya kake kallon rayuwar? Yaya kake kallon 'yan uwanka mutane? To sai suka ce su ba za su iya zama da su ba, kawai su bar majalisin, su bar majalisin. Allah sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala taqridil ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Allah ya ce kar ka kori waɗanda suke roƙon ubangijinsu, suke bauta ma ubangijinsu tare da kai safiya da marece, yuriduna wajha, kuma suna neman fiskar Allah ne, don Allah, don Allah suke yi. Allah ya ce kar ka kore su. Ma alaika min hisabihim min shay'in. Allah ya ce hisabinsu ba a kanka yake ba, wa ma min hisabika alaihim min shay'in, kai su ma hisabinka baya kansu. Fatatrudahum, fatatrudahum, balle ka kore su, fatakuna min zalimin, ka zan daga cikin wanda suka yi zalunci. Allah ce ba ruwanka, duk wanda ka gan shi a nan hisabin sai na kan shi. Ai akwai a cikin Suratul Kahfi, wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum.
مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Wala ta'adu aynaka anhum.
عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا.
Wala tuti man aghfalna qalbahu.
أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Wa qul al haqqu min rabbikum.
وقل الحق من ربكم.
Faman sha'a.
فمن شاء فليؤمن.
Shikenan. Wa man sha'a falyakfur.
ومن شاء فليكفر.
Inna a'tadna lizzalimina naran ahata bihim suradiquha.
للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها.
Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh.
يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Allah ce ka haƙurtar da kanka, ka yi haƙuri, ka ci gaba da zama da waɗannan sahabban wadda suke bauta ma Allah safiya da maraice don neman fiskar Allah. Allah ce ka yi haƙurin zama da su. Wala ta'adu aynaka anhum, kar ka ɗaga idonka ya zamba su kake gani ba, turiduna wala ta'adu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Allah ce kar ka daga idonka daga kansu ka kalli waɗanda rayuwar duniya ce a gaban su, balle a ce kai ma ka nemi abin da yake wajen su. Allah ce kai haƙuri da waɗannan, kai da haƙuri da waɗannan.
Wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Allah ce kai haƙuri, ka haƙurtar da kanka wajen zama tare da waɗannan sahabbanka waɗanda suna bauta ma Allah safiya da marece, yuriduna wajha, suna neman fiskar Allah. Wala ta'adu aynaka anhum, kar ka ɗauke idonka daga kansu, turidu zinatal hayatid duniya, don neman adon rayuwar duniya. Wata ini la yajzi walidun an waladihi, mahaifi baya iya taimaka ma abin da ya haifa da komai, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, hakanan ɗa abin da aka haifa bai iya taimaka ma wadda suka haife shi da komai. Allah sai ce inna wa'adallahi haqqun, alkawarin Allah gaskiya ne, za ku ga wannan rana. Idan har mahaifiyarka bata iya taimakonka ba, ka san dai duk duniya ba mai taimakonka. In dai har mahaifiyarka bata taimake ka ba, duk duniya wallahi ba mai taimakonka. La yajzi walidun an waladi, mahaifi baya iya kullawa ko ya kunce komai ma abin da ya haifa. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, haka shi ma ɗa wadda aka haifa baya iya taimaka ma iyayensa da komai. Allah sai ce inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi algarur, Allah ce kar ku bar mai rudi ya ruɗe ku. Ita duniya banda rudi. To ka fara karatu, duk wanda ka gana ta zuwa karatun nan ya ji yayi kos kaza man sagir domin ya samu aiki ne. Ya kai ya kawo, ya gama firamare, ya gama sakandare, ya je jami'a, ya gama jami'a, ya nemi aiki, ya yi aiki har ya yi ritaya, amma bai yi settling ba. Jama'a mun fahimta? Allah ce fala ta gurrannakum alhayatud duniya, kar ka bar rayuwar duniya ta ruɗe ka. Duk dabaran ka ita duniya ba za ka hau gadon bayanta ba, sai dai ta ce ma zo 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 har shekarun su kare, har shekarun su kare. Abinda aka ɗiba maka a rayuwar duniya har su kare, har su kare. In ka yi wasa ruwa sai dai ka sha wadda ya samu, baka isa ka sha wadda kake so ba ruwa. Abinci sai dai ka ci wadda ya samu, baka isa ka ci abin da kake so ba. Wajen zama sai dai ka zauna a inda ya samu, amma baka isa ka zauna a inda kake so ba. To duniya kenan. Sai ta kwashe shekara 70 a rayuwarka, riga sai dai ka sa wadda ya samu, amma baka isa ka sa wadda kake so ba. Allah ce fala taghurrannakum alhayatud dunya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi algarur, kar ku bar shedan mai rudi ya ruɗe ku, ya raba ku da damar ku. Ita lahira.